Shari'ar Abdul Jabbar ta dawo. Wata sabuwar masifa ta kunno kai a Kaduna. Shari'ar fitaccen malamin addinin nan ɗan jihar Kano, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara ta dawo, wadda gwamnatin jihar Kano ta baya ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta maka shi a kotu akan cewa yana yin munanan kalamai na ɓatanci akan fiyayyen halitta annabin tsira sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Tun da farko, gwamnatin Kano ta baya ƙarƙashin jagorancin Ganduje ita ce ta zargi Sheikh Abdul Jabbar kan cewa yana yin kalaman da ba su dace ba akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda gwamnatin ta shirya wani zama na muƙabala tsakanin Abdul Jabbar inda wasu malamai guda huɗu da suka fito daga ɓangaren Izala, Salafiyya, Qadiriyya da kuma Tijjaniya, sai kuma alƙalin muƙabalar wanda shi ma ɗan Izala ne ko kuma Salafiyya. Bayan an gama wannan muƙabala ne sai shi wannan alƙali, wanda shi ma dama tuntuni baya tare da Abdul Jabbar, wato shi ma yana daga ɓangaren Izala ko Salafiya masu yaƙi da Abdul Jabbar. Daga ƙarshe da alƙali yanke hukuncin cewa Abdul Jabbar ya kasa ba da amsoshin da ake tambayarsa, don haka ya faɗi ya gaza ko kuma ce an cinye shi a muƙabalar. Daga ƙarshe dai aka kai Abdul Jabbar kotu gurin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola, wanda bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana tafka shari'a, Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa Abdul Jabbar hukuncin kisa ta hanyar rataya, inda alƙalin ya tabbatar da cewa tabbas Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, don haka hukuncin kisa ne ya dace da shi ta hanyar rataya. Tun daga wannan lokacin dai Abdul Jabbar ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba, sai dai ba ƙara jin ɗuriyar batun shari'ar ba sai a wannan lokacin, inda za a karkaɗe fayil ɗin Abdul Jabbar ɗin a dawo kan shari'ar, wato a kotun gaba ta ɗaukaka ƙara. Ɗaya daga cikin ɗaliban Abdul Jabbar na gaban goshi masu son ganin cewa ya shaƙi iskar 'yanci, wato Musa San Turaki ɗan asalin jihar Bauchi, shine silar dawo da wannan shari'ar ta Abdul Jabbar, inda ya shigar da ƙara a babbar kotun jihar Kano domin a waiwayi al'amarin a kuma yi adalci. Wanda ya shigar da ƙara ta bakin lauyansa, Barista Hashim Hussaini Fagge, yana neman izinin shigar da ƙara ne domin ƙalubalantar hukuncin kisa da aka yanke wa Abdul Jabbar, wadda kotun shari'ar addinin Musulunci ta yanke masa a ƙofar Kudu, jihar Kano, ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Yola. A halin yanzu dai za a dawo a ci gaba da fafatawa akan wannan shari'a tsakanin Abdul Jabbar da tsohuwar gwamnatin Kano da Ganduje. Wato za a dawo a ci gaba da shari'ar a ranar 12 ga wannan watan da muke ciki na Fabrairu a wannan shekara ta 2024. Alƙalin kuma da zai ci gaba da jagorantar shari'ar shine mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji. To wannan kenan. A wani labarin kuma wata sabuwar masifa ta kunno kai a jihar Kaduna, inda ake sace mata ba don komai ba sai don a yi musu tiyata a ɗauke ƙodarsu. Su dai waɗannan sabbin ɓarayin masu satar ƙoda an ce ba iya Kaduna ba har Bauchi ma suna nan suna cin kasuwa, inda za su sace mace kuma an kira su an ce za a ba su kuɗi, za su ce ba kuɗi suke buƙata ba, kawai ƙodar macen suke buƙata. Idan sun cire ƙodar, idan macen ta rayu shikenan, idan ma bata rayu ba su dai ba ruwansu.
An gaya miki Mama Adnan, tashin hankalin da ake ciki kenan. Da ita wasilan maman Abba ɗin tare muka yi secondary school tun daga JS1. Bikin Mufi da kwanan ta biyu a gidan nan. Wallahi da ta gaya mun, wallahi sai da na shiga bayi. Yarinya ce mai hankali Hafsa ɗin, babansa Hafsa ɗin shi ne ya riƙe su wasilan. Saboda wasilan babansu ya rasu tun suna ƙanana, shi ya aurar da su. Wai ba ta jin alert ne, sai ta ce bari ta je banki. Tana fitowa a nan fa titin nan fa na signboard ɗin kika wuce daidai wurin anguwan shanu ne tace ko anguwan Kanawa. Wallahi kafin su je banki nan, wallahi Mama Adnan shikenan yarinyar nan bata ma san ita bata ma farka ba ma sai cikin dare. Gaya miki ana roƙon su kamar yadda kika san ana roƙon yan kidnapping fa. An ce za a ba su kuɗi, suka ce su ba kuɗi suke so ba, su ƙoda suke so. In kika ga yadda jiya ake artaba da mutanen nan da magariba, wallahi sai abin ya baki tsoro. True life, true life, Maman Adnan, true life. Gaya miki ana roƙon su fa, wai su ba kuɗi suke so ba, su kwantar da hankalinsu, wanda zai yi ma Hafsat operation doctor ne, perfect doctor, so zai cire ƙodar ta ne guda ɗaya, kuma ƙodojinta lafiyar su ƙalau, guda ɗaya za a ɗauka. Su kwantar da hankalinsu kuma su yi addu'a, lafiya lau za a yi mata wannan tiyatan a yi a gama.
Iyayenta suna roƙa don Allah don Annabi za a ba su kuɗi, suka ce wallahi su ƙoda kawai suke so, su ba kuɗi ba ne matsalar su. In ma sun cire mata ƙodan ma za su ba ta kuɗi in ta zo gida ta riƙa ta ɗan jinya jikinta, ta ɗan ci abin da ya kamata. Su ba kuɗi ba ne matsalar su, kwantar da hankalinsu. Ana roƙon su, ana haɗa su da Allah, ana haɗa su da Allah. Aka ba Hafsa wayan jiya da safe, aka waya da Hafsa, ta ce sun ma mutum biyu kenan operation, mutum biyun ba su tashi ba. Su ba kashewa suke ba, in suka cire koda kawai shikenan, Allah ya ɗaga ka ya ɗaga ka, in bai ɗaga ka ba bai ɗaga ka ba. Kuma wai a nan cikin garin fa, a nan fa cikin garin fa, wai wannan wani irin masifa ce. Kuma ana waya da su musulmai, wani ma har yana kawo hadisi cewa ai ita Hafsa ɗin ƙaddarar ta kenan, ƙaddarar ta kenan, su mata addu'a. Me a ciki? Ba za su yi mata abin da za a cutar da ita ba, abu za su yi mata mai kyau wallahi. Kodar ta kawai za a cire, banda koda yayi alkawarin ba abin da za a ɗauka a jikinta. Ana roƙon su, ana haɗa su da Allah, su ma suna haɗa ƴan uwan Hafsa da Allah, su bari da Allah. Dan ma sun samu sun yi waya da su, inda sun ga dama ma ba za a yi waya ba sai an cire kodar tukunna. To tun jiya nan da magariba da aka waya da su, an buga waya cikin dare, har yanzu nan muna waya da Anti Wasila. Wallahi Mama Adana wayan a kashe, waya a kashe, addu'a ake ta bugawa ko ina ana addu'a. Shi wannan wani irin rayuwa ne haka? Musulmai ne fa suke yin wannan abin fa, har da hadisin su. Wani addini ne a cikin musulunci, wace aya ce ta ce ka kama mutum ka danne shi ka cire wani sassan jikin shi, wai ka ce kuma wai taimakon shi kai? To ita ta ce tana da buƙatar taimako ne? Wallahi wannan ƙarshen rayuwa. Ai yanzu ana ta magana in za a hau Napep, in kika ga ba a rubuta irin bakin ruwa kana road, irin assignment da suke sawa a jikin Napep ɗin, gurin da Napep ɗin za shi ba, kika ga Napep ba rubutun komai a jiki, kakka shiga. In kuma kin ga ga mai Napep, ga wani namiji a gaba ko namiji a baya ko nan ma kakka shiga. To ya za ka yi? In suka gane hakan ba a shiga, za su ƙara ɓullo da wata sabon hanya. Wallahi sai dai addu'a ce kaɗai za ta taimake mu, addu'a ce kaɗai za ta cece mu, addu'a ce kaɗai. Wallahi masifin da suke faruwa, Maman Adnan, sun wuce tunani. Mata daga zuwa nan su awo ta fito bata dawo gida ba. Tun shekaran jiya ake neman ta, an zo an faɗa wa malam yanzu a Izil ana addu'a, bata dawo gida ba, ba ma a san ina take ba. Kuma ta fito daga nosiyum din, har ta ma yara waya su sa mata ruwan wanka, wayanta ba ta shiga. Mace da tsohon cikinta, kidnapping ne suka ɗauke ta, me ya faru? Ita kuma har yanzu ba a ji feedback ba. Wani irin rayuwa ne wannan? Baccin manzo Allah ya roƙa mana ma. Wallahi fushin wannan abin kaɗai, wallahi ba sai Allah ya ma girgiza ƙasa a ƙasar ba ma gaba ɗaya kowa ya mutu. Wannan bala'in yayi yawa, wallahi yayi yawa. Su ba Hafsan gashi tana kuka fa, iyayenta suna ji, tana cewa su yafe mata. Ita ta san cewa ba a ki kwantar da hankalinki Hafsa, aiki mai kyau za a miki, aiki mai kyau. Har suna tambayan ta tana son a sa ta bacci ne ko kuma a mata aikin ido biyu. Sai ka ce wata wadda za a cire mata bebi. Ta ce likitoci ne fa ƙwararru fa, guri ne fa na musamman. Wannan wani irin masifa ce haka? Wallahi maman yarinyan ba ta bacci, yan uwan yarinyan ba sa rintsawa, ba mai rintsawa a familin nan. Wallahi yayin yarinyar ita ce ta min wannan bai ɗin da ke gaya min, ni ban ma san abin da yake faruwa ba. Ta ce min da Allah mu sa a masallaci in tutturawa mutane a sa su cikin addu'a. Wannan wani irin masifa ce haka a rayuwa? Allah ya taƙaita mana kawai, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan iftila'in, ƙarshen duniyan nan. Abin yayi yawa wallahi.
To a ɓangaren masu garkuwa dai, a wasu garuruwan al'umma sun fara gajiya, su ma sun fara shiga daji gurin masu garkuwan suna sace 'yan uwansu da matansu domin su ma su ji irin ciwon da ake ji, ko hakan zai sa su rage ko ma su daina.
Tofa jama'ar wani ƙauye sun ba da mamaki inda suka garzaya cikin daji suka yi garkuwa da iyalan 'yan bindiga. Sannan wasu matasa a birnin Gwari a jihar Zamfara su ma sun shiga cikin daji sun yi garkuwa da matan 'yan ta'adda. Daga cikin matan akwai wacce mace biyu waɗanda suke ɗauke da juna biyu. Waɗannan matasan sun yi ƙirarin cewa matuƙar 'yan ta'adda ba su dawo musu da mutane bakwai da ababen hawansu da suka ɗauke ba, to ba za su saki wa'annan matayen nasu ba. Shin me kuke gani, wannan abun ya dace ko kuma bai dace ba? Mu haɗu a comment section. Na ku har kullum wato Zamfara Bullet, wanda yake kawo muku labari akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu, wato Nigeria. Ni ana ganin sun yi daidai, wayancan ma da suka yi garkuwa da iyalan 'yan ta'addan fulanin daji su ma sun yi daidai, kowannensu ya yi daidai. Don haka idan haka za mu fara yi, to dole mu ɗauna su, su ɗauna mu, dole su za su janye.
Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Ali. Cikin amincewar Ubangiji mun buɗe reshe a ƙasar Saudiya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu.
Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa infertility, matsalar sanyi STDs da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta hepatitis ko ciwon koda kidney duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Mina, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.